Nagartacciya kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jikinsa har rawa yake karasa gaban gadon da Nisha ke kwance, kallon ta kawai yake cike da tausayawa. Ta rame sosai, ta yi duhu. Nan da nan ya shigo gudanar da bata taimakon gaggawa. Drip ya daura mata, ya sa wasu allurai ciki don taimaka mata zazzaɓin ya sauka da sauri. Duk abin da yake gudanarwa jikinsa a sanye yake. Burinsa bai wuce ya ga Nisha ta farka ba sun haɗa ido ba. Haidar kuwa ya cika ya fam, ya da na sanin zuwa wannan asibitin. Kirikiri yana kallo wani gardi na taɓa Nisha da sunan duba ta bata da lafiya. Ganin tana barci ya sa shi kallon Abba ya ce, "Idan ta farka zan shigo in ga jikin, yanzu zan ga marasa lafiya ne." Abba ya jinjina kai ya ce, "Nagode, yanzu zan je gida in yi wanka dan in kawo mai zama da ita ko?" "Ba matsala Abba, ku je, bari in kira nurse ta zauna da ita kafin ku dawo." Godiya sosai Abba ya masa, ya ce wa Haidar, "Mu je gida mu yi wanka mu karya sai mu dawo." Ba dan ya so ba ya ba Abba, saboda shi gani ke Yarima zai wani abin da ita kafin su dawo. Wannan kenan. To tun cikin dare Nabil ke kaiwa da komowa ɗakinsa, bacci ɓarawo ɓarawo ne ya sace sa. Da sassafe ya kira wayarta amma a kashe. Hankalinsa ya ƙololuwar tashi. Anya zai iya wuni ba tare da ya je ya ga me ke faruwa ba kuwa? Wannan kenan. "Hello mommy, da Allah ki sa direba ya kawo min Afnan yanzu asibitin mu, akwai abin da za ta yi min, please." Da sauri mommy ta ce, "Ba dai jikin naka ba?" "A'a, patient gare ni, za ta kular min da ita kafin yan uwanta su zo." Murmushi mommy ta ce, "Ga ta nan zuwa." Tana kashe wayar ta faɗa wa Afnan saƙon yayan nata. Nan da nan ta miƙe ta shirya ta tafi. To tunda Abba ya shigo gida haka kawai yake jin ransa na ɓaci, zuciyarsa zafi kamar za ta fito. Take annurin fuskarsa ya gushe, jiya wani haushin kansa yake ji, me na sa na bin Haidar kai Nisha asibiti, sai ka ce ita kaɗai ce ‘yarsa. Tsaki mami da ke gefensa ta yi murmushi ta ce, "Alhaji, lafiya dai ko? Ko dai ciwon ƴan lelen taka ne da ke saka ka susuce haka?" Ta kanne masa ido, girgiza kai ya ce, "Wallahi Habiba, ban san me yake damuna ba. Kwana biyu haka kawai sai in rinka jin haushin yarinyar nan Nisha, na rasa dalili waye." Ƙara yin tsaki. Daɗi ne ya cika mami, ta ji kamar ta tashi ta taka rawa, amma sai ta dake ta ce, "Alhaji kenan, ai mutum baya jin haushin ɗan da ya haifa haka haka kawai, kila wani laifin ta yi maka yasa kake jin haushin ta." Girgiza kai Abba ya ce, "Babu komai wallahi Habiba." Mami ta ce, "Ga babban laifin nan Alhaji ta yi maka, ai ka gani da idonka ko? Tara maza a ƙofar gida kamar hotel. Wanda ya ɗauka wannan ya ajiye, ai ko babban laifi ne wallahi Alhaji, da zaka shawara ta ma da aure kawai yarinyar nan kawai saboda gudun ta ɗauko maka abin kunya. Mu kuma a zage mu a ce muna gani take." Shiru Abba yana sauraron abin da mami ke faɗa masa. Tabbas maganar ta gaskiya ce. Tunda da idonsa ya ganta ba sharri ba, to idan aure zai mata wa zai aura mata? Tunda bayi da tabbacin masu zuwa wajenta saboda aure suke zuwa sosai. Sosai ya faɗa duniyar tunani kafin daga bisani ya ajiye zuciya ce, "Habiba, shawarar ki gaskiya ce, dole in aurar da Nisha gudun abin da za ta janyo min. Shi yasa duk yarinyar ta fitar min aure, wallahi tabbas aurar da Nisha zan yi." Dam ƙirjin Haidar ya buga a lokacin da ya buɗe labulen, yayi wanka, ya sha farar shadda, ya shigo jikinsa a sanye ya shigo falon. Ga mamakin sa ya ɗauka zai ga Abba ya shirya, sai ya ga yadda ya bar shi haka yake, haka ya tarar da shi. Gaida mami ya ta amsa mishi cike da kulawa har da yi masa ya mai jiki, ya amsa da sauƙi. Abba ya ɗago kai ya ce, "Haidar, ka je asibitin ka kula da ita zuwa drip ɗinta ya ƙare, na san sallan mako za a yi ma. Ni zan ɗan kwanta ne na huta." Yana gama faɗa haka ya miƙe nufi ɓangaren sa ya bar sa nan baki cike da mamaki. Haidar ke bin Abba da kallo, lalle matan uba masifa ne. Shedanu ne masu shedanu ne wasu tunda ƙiri-ƙiri sun farraka soyayyar uba da ɗiyarsa. Take ƙara jin tausayin Nisha ya lulluɓe sa, zuciyarsa na ƙara ƙaunarta. Murmushi mami ta ce, "Ya dai Haidar, ka je mana, rana tana yi." Miƙewa ya fice ya bar falon, ya ce ya bar falon a fusace. Murmushi mami ta miƙe ta shige nata ɗakin ita ma. To Afnan ce zaune gefen gadon da Nisha ke kwance. Rime turo ƙofa ya sakar wa ƙanwar tasa murmushi ya ce, "Har yanzu bata tashi ba?" Ta ɗaga masa kai alamar eh. Ƙarasawa ya gefen gadon ya dafa jikin katifar gadon ya ƙura fuskar ta ido, ko kifta baya yi. A hankali ta fara motsa idanuwanta alamun za ta tashi. Ai ko Yarima ko motsi kasa yi, a hankali ta buɗe idon ta sauke a nasa. Ita kanta kallonsa take yi. A haka ya Haidar ya buɗe ƙofar. Ba ƙaramin firgita ya ba da ganin sa a haka. Afnan ko sai murmushi take, ba ƙaramin burge ta suka yi ba. Da ƙyar ya janyo ƙafarsa ya shigo cikin ɗakin. Ɗaure fuskarsa ya ƙarasa shiga cikin ɗakin, dukkansu yana bin su da kallon tuhuma kafin ya juya da kallon nasa ga Afnan da ke gefe tana kallon ikon Allah. Ta ga irin kallon da Haidar ke musu har ita sai ta ba ta janyo wayarta da ke gefe ta buga game ɗinta abinta. Ita ko Nisha ɗaure fuska ta turo bakinta gaba tana hararar ya Haidar ta gefe. Kallo ya bi ta da shi kafin ya ce, "Nisha, kenan ashe ciwon soyayya kike tunda gashi na ga zahiri?" Murguɗa baki ta ba tare ta ce masa komai ba. Wani killer smile ya sake shafa gemun sa yana kallon ta tana faman tura baki. Yarima da ke gefe ya ce, "My princess, fatan kin samu lafiya." Murmushi ta sakar masa tare da gyaɗa masa kai lokaci ɗaya.
Shi ma murmushin ya mata kafin ya ce wa Afnan ta zuba mata abinci da aka aiko mata da shi daga gidan su Yarima. Da sauri Afnan ta zuba mata abinci ta miƙa mata tana murmushi, ita ma Nisha murmushi ta mata ta karɓa, amma ta kasa kora ɗaga cokalin ta kai bakinta saboda nauyin Yarima da ke wajen. Shi ko kallon ta yake tana ƙara burge sa. Komai na Nisha burge sa yake. Ƙofar ɗakin ya buɗe ya fice, sannan ta sa cokalin ta fara ci a hankali. Duk motsin da take yi, Afi ƙanwar Yarima tana yi mata sannu a haka har ta ci sosai, abincin ya yi mata daɗi. Bayan ta gama ne take tambayar Afnan sunanta, ta faɗa mata tare da yi mata bayanin ita ƙanwar Yarima ce. Tun daga murguɗa bakin da Nishi take wa Haidar bai ƙara cewa komai ba, sai zama da ya gefe na kallon ta. Duk abin da suke ita da Yarima ji yake kamar ya rufe su da duka saboda haushi. To misalin ƙarfe 2 rana Nabila ya iso gidan su Nisha ya sallama da mai gadin gidan. Suka gaisa, bayan sun gama gaisa ne Nabila ya ce masa, "Don Allah baba ka ɗan taimake ni kai min sallama da Nisha mana." Ayya yaro, Nisha ba ta da lafiya, ai ɗazun da wajen ƙarfe 6 safe aka kai ta asibiti, amma na san ba can za su kwana ba, za su dawo. Sosai hankalin Nabila ya tashi, Allah dai ya sa jikin nata da sauƙi. Ya juya kenan zai tafi, Abba ya dawo masallaci ya kira sa, ya dawo cike da ladabi ya tsugunna har ƙasa. Ya gaishe da Abba ya amsa, ba yabo ba fallasa. Abba ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Kai ɗan gidan waye a garin nan, a ina kuke zaune?" Dam gaban Nabil ya buga saboda tambayar ta zo masa unexpected. Take gumi ya karo masa ya ce, "Ni dan gidan Malam Musa ne, muna zaune ne a Sharaɗa." Abba ya jinjina kai ya ce, "Wajen wa ka zo cikin yaran gidan nan?" "Wajen Aisha na zo Abba." Abba ya jinjina kai, zarginsa ya tabbata kafin ya ce, "Ina so ka turo iyayenka idan har da gaske kake saboda Allah kake santa, domin aure zan yi mata." Da sauri Nabil ya ɗago kai na kallon Abba, gumi ne kawai ke karyo masa. Lokacin ƙanƙanin jikinsa ya ɗauki rawa, zuciyarsa ta cika da farin ciki, bai san Abba ya bar wajen ba ma sai da ya ɗan waiga ya hange sa zai shige cikin gida. Kafin ya miƙe daga tsugunan da yake. Fuskarsa ɗauke da murmushi ce, "Alhamdulillah Allah zai bi ni'imati tatimmu salihat." Cikin farin ciki ya bar gidan, bai san irin farin cikin da yake ciki ba a rayuwarsa ba. Wannan kenan. Alhaji, ni ko da ka dawo daga masallaci na kamar na ganka tsaye da wani yaro a wajen can. Abba ya dan waigo ya ce, "Eh, wani yaro ne ya zo wajen Nisha, shine na tare sa nake masa tambayoyi akan Nisha, duk ya bani amsa, shine nace ya turo iyayensa su nema masa aurenta." Miƙewa zumbur mami ta ce, "Alhaji, me kace? Wani yaro ne wannan, dan gidan waye?" Lokaci ya tafi juro masa da waɗannan tambayar, Abba bai kawo komai ba akan sa ba, ya ce mata, "Ya ce min a Sharaɗa suke, shi ɗan gidan Malam Musa ne." A jiya zuciya mami ta da ta ji an ce gidan Malam Musa, ta san ɗan gidan talakawa ne, ba ta da burin da ya wuce Nisha ta yi aure a inda za ta sha wuya, saboda dai da sakan ɗaya ba ta ƙaunar Nisha. Gyara zama mami ta suka haɗa ido da Umma, suka yi murmushi, sannan mami ta ce, "Dama ina so in faɗa maka, dama Ummi da Haidar sun daidaita kansu." Mami na faɗin haka Ummi ta miƙe da gudu ta bar falon, wai kunya. Dariya Umma ta ce, "Ka ji yar nema wai ita kunya." Ba ƙaramin farin ciki Abba ya tsinci kansa ba da ya ji wai Haidar da Ummi sun daidaita kansu ba. Shi kansa Abba bai da burin da ya wuce Haidar da zaɓi mata cikin yaran gidan. Gashi Allah ya cika masa burinsa. Duk da a zuciyarsa Nishi ya so ya nema, saboda ya san zai iya kula da ita kuma shine ya rene ta tun tana yarinya. Amma alhamdulillah da Ummi da Nisha ai duk ɗaya ne a wurinsa. Murmushi mami ta ce, "Alhaji, kada ka jira komai, kada kuma ka sauya ra'ayinka tunda ka riga da ka yanke hukunci akan Nisha. Ai Alhaji, kada ka jira komai, kada kuma ka sauya ra'ayinka tunda ka riga da ka yanke hukunci akan Nisha. Hakan shine daidai. Shi zai sa ta natsu ta daina abin da take yi Alhaji, dan ni ma ba so nake ba. Ba na so a mai da kai ƙaramin mutum." Abba ya jinjina kai cike da gamsuwa da maganar mami din. To da misalin ƙarfe 6 yamma Yarima ya bawa Nishi sallama sosai, ta ji daɗin jikinta. Fuska ta ɗauke da murmushi ta kalli Afi ta ce, "Ba ni namba wayar ki kin ji?" Ba musu Afnan ta bawa Nisha namba ta, suka yi sallama. Yarima ya ce mata sai ya zo, suna ta ɗaga ma hannu juna. Haushi da takaici suka zo wuyan Yaya Haidar suka tsaya masa. Ta shiga motar, ya binciki motar da gudu ya bar haraba asibiti. Gudu yake shararawa a titi kamar zai tashi sama. Sun ɗan yi nisa ya fakin motarsa gefen hanya. Tana ganin haka ta ce, "Wai lafiya ka tsaye da mu a gefen hanya?" "Nisha, na gaji da abubuwan da kike min. Kina azabtar min da zuciyata. Wani abu da gangan kike min saboda zuciyata ta buga. To wallahi baki isa ba, dole nake mallaka min zuciyarki ko in samu Abba in faɗa masa ina son ki. Kin san ba zai hana ni ke ba ya ba wani banzan bare ba a waje ko?" Shekeke ta kalle su ta fashe dariya ta ce, "Yaya Haidar, wai ana so dole ne? Ko an ce maka ni karya ce ba ni da zuciya? Ka manta cin kashin da kake mun? Ka manta wulakancin da kai min lokacin da nake mararin kasancewa da kai a matsayin dan uwana? Nake maka kallon ba ni da kamar ka, ka juya min baya kake hantara ta, duk ka manta? Sai da na samu farin ciki yanzu kake son rusa min? To baka isa ba wallahi. Ni da Abubakar mutuwa ce za ta raba mu." Jikinsa rawa yake da kalamanta, lalle ko mene shi ta yi mishi shine ya ja, amma dole zai dawo, zai kawo ƙarshen komai, zai samu Abba. Kallanta yake idanuwansa jajire ce, "Zan faɗa Abba ina son ki Nisha, na gaji, ba zan bari wani ya ɗauke ki ba."
Ta taɓe bakinta ta galla masa harara ya finciko ta. Ta ture ta tace, ka ga ya Haidar, idan ba za mu tafi ba zan fita in tara abin hawa. A zuciya ya ja mota da wani irin gudu wanda sai da kanta ya bugu da jikin motar. A falo suka tarar da Abba zaune da sauran mutanen gidan da sallama ɗauke a bakunan suka shigo falon gidan. Abba ina yini? Nishi ta gaida Abba idan da cike da hawaye gani irin tarbar da ya musu. Ko kallon arziki bata ishe shi ba. Kasa controlling ɗin kanta ta fashi da kuka. Kallon ta su mami suka yi suka taɓa baki. Baka jin ƙarar komai a falon sai fanka da shekar kukan Nisha. Har ga Allah Abba kukanta na taɓa masa zuciya, sai dai wani ɓangare na zuciyarsa na jin tsananin haushinta wanda shi kansa bai san dalilin hakan ba. Nisha, kukan me yake yi ne? Me aka miki ke mana wannan kukan kamar wanda aka miki wani abu? Ko ke da Haidar ne? Mami ta yi magana cike da kisa da makirci kamar ta tunzura Abba ne ya soma magana. Kukan munafurci ne na banci ubanta ba akan abin da take yi ba. Ni take zuwa ta sa a gaba tana yi wa tabara da sangarta kala kala. Amma samarinta ta san yadda za ta kalmashe baki tana magana. Karamar yarinya da ke Nisha kin san tara maza? A razana ta ɗago fuskar ta shaɓe shaɓe da hawaye ta ce, maza maza kuma Abba? Idan kika ƙara magana ina magana sai kin ga abin da zan yi miki. Ƙarya. Ƙarya aka yi miki? Ban gani da ido na ba ne ba koko wannan ma sharri ne ba ke bace ba Nisha? Kin bani mamaki wallahi, ban yi tunanin duk gatan da na baki zaki canza rayuwarki ba, amma na riga da na yanke hukunci. Abba wallahi idan kika ƙara magana sai na bige ki a wajen nan sha sha sha. Wallahi aure zan miki kuma da wanda na ga dama. Ke ba ma da wanda na ga dama ba, cikin ƴan iskan na samarin naki wani yaro ya zo kuma na bashi dama ya turo iyayensa. A firgice ta ɗago ido tana kallon Abba, hawaye yana faman ambaliya a idanunta. Ta kasa motsa bakinta ta ce kalma ɗaya saboda maganar Abba ta zamar mata kamar sauka arada a kanta. Duniya gaba ɗaya ta juya mata. Haidar ko wanda tunda suka shigo falon Abba ke zazzaga masa masifa bai ce komai ba, sai tsantsar tausayin Nisha da ƙaunarta da ke ratsa sassan jikinsa da ɓargon jikinsa. Kalmar Abba ta ƙarshe ita ke barazanar tarwatsa masa ƙirjinsa. Take ya ji wani abu mai nauyi ya tsaya masa a gefen ƙirjinsa na dama. Shiru falon ya baka jin komai sai ƙarar fanka. Umma ce ta yi murmushi ta ce, ai Alhaji haƙuri ake, yaran yanzu ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Addu'a za mu ta yi mata Allah ya shirye ta, Allah ya sa auren ya zama sanadiyyar shiryuwarta. Tana faɗin haka suka haɗa ido da mami suka yi wa juna murmushi. Daga bisani mami ta ce, Alhaji Allah ya zaba abin da ya fi alheri, kaga sai a haɗa su da ummin ko? To a nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri.